Auzu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Malam Abubakar Mai Godiya, wanda kuka fi sani da Dr. Mai Godiya. To a yau insha Allahu rabbi za mu ci gaba daga inda muka tsaya akan wayar muku da kai akan larurori da suke damun al'umma da kuma yadda za a magance su. So a yau insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba, akan ciwon da za mu yi magana shine matsalar basir. Mun san dai basir ko? Ma'ana basir dai ciwo ne da ya zama gama gari, kusan kowa na da shi kuma kowa da irin alamomin da yake zuwa masa da shi. So na farko abin da ke kawo basir shine zaƙi da maiƙo, kuma kowa na cin zaƙi kuma kowa na shan maiƙo, tun daga abinciccikanmu da miya da muke sha da sauran abubuwa masu zaƙi. Kuma waɗannan abubuwan su mutum zai ƙoƙari ya rage, kuma time to time, lokaci zuwa lokaci, ya yi ƙoƙarin deworming ko kuma a ce wanke ciki, ya dinga shan abubuwan da zai wanke mai datti a jikinsa. So basir da ya kasu kashi-kashi. Akwai basir mai fitan baya, akwai basir mai zubar da jini, sannan kuma akwai basir mai sa yawan hutu, sannan kuma akwai basir mai tsiro wanda shi ya fi damun al'umma, wanda yakan rikidewa ma ya zama ciwon daji ko mu ce ciwon kansa. Duk wannan alamomi ne da nau'ika na basir. So ga shawara ga masu basir mai zubar da jini ko mai tsiro, su yi ƙoƙari, ko ma wani irin basir ne, ka rage shan abubuwa masu zafi kamar su ruwan shayi ko ruwan Lipton, ka rage su. Haka kuma ga mai basir mai sa yawan hutu, ka kiyaye amfani da cin yaji da yawa, da abubuwa masu yaji a kauce musu, da kuma abubuwa masu zaƙi. Dukkanin abin da ke da zaƙi da yawa kai ƙoƙarin rage shi a jikinka domin ba shi da amfani kuma yana cutarwa. Musamman ga masu basir mai tsiro wanda ko kuma yakan yawan bleeding ya sa ka zubar da jini ko da yaushe haka, ka ga mutum kamar mai al'ada, ga mata ko maza, kuma yana faruwa ga yara ko manya, dukkanin wannan nau'ika na basir. So alhamdulillah, ga yadda za ku yi ƙoƙarin kare kanku daga basir, ko kuma idan har yana sa fitan baya, ka yi ƙoƙarin cin abinci, ka yi ƙoƙarin kiyaye abinci da zai dinga sa bayinka ya yi ƙarfi, don idan bayi toilet ɗinka ya yi ƙarfi, ko kuma Hausance a ce kashinka, ko kuma mutanen da suke Nijar da sauran suna kira tutu, idan ya yi ƙarfi sai ka ga baya ya fito kuma ya ƙi koma, wani ka ga sai ya sa hannu ya mayar da shi. Dukkanin wannan nau'ikan basir ne. So ga magani taimako na gaggawa ga masu basir mai sa toilet ya yi ƙarfi ko kashi ya yi ƙarfi. So a yi ƙoƙari a yawanta shan lemon zaƙi, aƙalla ka sha kaman guda 5 lemo na zaƙi mai ɗan tsami-tsami. Haka kuma idan basir yana sa zubar da jini, to ka kiyaye shan kwata-kwata abu mai zafi, za ka ga ya daina wannan bleeding ɗin. Amma idan har kana shan abu mai zaƙi, za ga ko da yaushe yana ta zubar da jini. Wannan duka nau'ikan basir ne. Kuma bari in gaya ma, basir yana sa hauka, basir na sa mantuwa, basir na sa mutum ya zare ya samu ciwon ƙwaƙwalwa. Don za ka ga an yi ta maganin ciwo, ana ta magani, ba a san basir na cin mutum ba, ka ga mutum yana ta hauka, yana ta wasu abubuwa duka. Sannan kuma ga masu basir mai tsiro, shi kuma wannan basir mai tsiro idan ya yi jijiya a wajen ya kamu ya zauna, to yana zama daji, sai ka ji an ce sai an yanke, wani ma an yanke kuma duburar sai ta zo daji ya kama. Don haka kada ku yi wasa da basir. Basir ba ƙaramar ciwo ba ne. Kar ka ji a aini ba ni da basir, wallahi ran da basir ya tashi bayyana ma kanshi za ka sha mamaki ɗan uwa. Ku yi ƙoƙarin kiyayewa. Wannan a taƙaice muke so daman mai bayani. Za ku ji mu a karo na gaba. Idan basir ya yi tsanani, ya kai ga mataki ya yi tsiro ko yana zubar da jini, ku yi ƙoƙari ku tuntuɓe mu, domin wannan ba magani ne da za a ce ka je ka yi amfani da komai ba, saboda akwai abubuwan da an yi amfani zai rikitar da shi. Shi yasa ba za mu faɗi magani kai tsaye ba, sai dai mu gaya muku abubuwan da za ku kiyaye da kuma abubuwan da za ku ci. Musamman za ku lazanci cin ganye kamar su zogale, zai taimaka rage shi wannan basir. Sannan abincinku ya kasance in shinkafa ce a sa mata ganye da yawa, zai rage wannan basir kowane iri. Ga mai basir mai sa Yawan hutu, haka shi ma ya kiyaye yaji kwata-kwata ko kuma su tattasai mai yawa, duka a kiyaye su a cikin abinci, zai rage basir. Sauran ƙarin bayani, ga masu buƙatar magani za su iya tuntuɓan mu ta nambar wayanmu kamar haka: 0706270524. Wasu kuma suna yawan tambayan adres ɗin Malam Abubakar. To, Malam Abubakar dai yana garin Kaduna a nan Najeriya, wanda nake cikin unguwa Tudun Wada, Ibrahim Taiwo Road, kusa da masallacin 'Yan Lilo. Wannan a taƙaice adres ɗinmu. Ofis ɗinmu yana nan insha Allahu Rabbi, kuma za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu da muka bada. Sai kun ji mu a karo na gaba.